أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء محمد بن عبد الله وعلى أصحابه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ma malam barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka na tambayoyi da amsoshin Ramadan tare da Sheikh Idris Yunus.
To, barkan ku da.
A program mu na baya da ya gabata, malam yana mana ya yi bayani, takaitaccen bayani akan me ake nufi da Ramadana da shi azumi, kafin muka shiga cikin tambayoyi da masu kallo da sauraro suka turo mana. A yau muna neman malam, insha Allahu, malam ya ɗan mana takaitaccen bayani akan menene hukunce-hukuncen mai azumi, abubuwan da ya kamata mai azumi ya bari, kuma da abubuwan da ya kamata mai azumi ya yi ƙoƙari ya ga yana yi a lokacin watan Ramadana.
To, ba da auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Shi mai azumi, kamar yadda na sha faɗa a baya, wato wani niyya ce ya ɗauka na zai yi abin da yake shine daidai. Ya yi niyya na cewar zai yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya. Shi kanshi azumin ai biyayya ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa wanda bai niyya ba sai a ce amma bai da azumi. Domin abin da ake so shine kai niyyar za ka yi wa Allah biyayya. To shi kuma biyayyar da za ka yi wa Ubangiji shine an umarce ka da na farko ba za ka ci abinci ba zuwa wani lokaci. Shine daga lokacin da alfijir ya keto har zuwa faɗuwar rana ba ka cin abinci. Ko da kuwa kana da sha'awa ga abincin, kuma ko da kana da ikon saya ko kuma ikon dafawa, aka ce ba ka ci. Ba ka shan abin sha ko da kuwa akwai ƙishi na ruwa. Kana duk sha'awa da kake wa iyalinka ba ka saduwa da ita. Ba ka aikata zunubi, domin shi ma alƙawari ne ka ɗauka tsakaninka da Ubangiji. Ba za ka saɓa Allah Tabaraka wa ta'ala ba, kannan ba za ka yi abubuwa waɗanda yake sauke mutuncin ɗan adam ba. To shi yasa ya zo a cikin hadisi, hatta as-sakhab, ɗaga murya ma sai aka haramta mai azumi yinsa. Aka ce idza kana yawmu sawmu ahadukum fala yarfas wala yaskhab. Idan ranar azumin ɗayan ku ya zo, babu abu na rafasa ɗin, babu kuma as-sakhab. Duk da cewa mutum zai ce to me kuma laifi a ɗaga murya, a ba ɗabi'a mutanen kirki ba ce, sai idan akan dole ne. Mai azumi baya yi. To kan nan ga kuma hadisin da yake cewa man lam yada a qaulan zur wal amalu bihi wal jahl fa laysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharaba. Allah bai da buƙata ga mutum akan azuminsa idan har bai bar ƙarya ba da kuma aiki da ita, bai kuma bar jahilci ba da kuma abin da yake da alaƙa da jahilci. Wa'annan abubuwa ɗan adam yana buƙata ya bar su da azumi. Wa'annan kamar inda na sha faɗa su suka haɗu suka samar da azumi. Ba ka cin abinci, ba ka sha abin sha, ba ka yin jima'i saboda umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma manzon Allah baya magana akan son zuciya, wa ma yantiqu anil hawa. Kan abu na gaba, ba ka aikata zunubi, kakan yi ƙoƙari ka kauce masa. Kannan kuma cikin umarni za ka dinga yin azkar, ya kasance la yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah, ya kasance ita bakinka yana ambatan Allah a kowane lokaci. Kana lizimtar masallaci, ba ka yin wasa da salloli, sannan kuma duk wata ibada kana yi. Cikin azumin ka kyauta ana buƙatar ta, domin manzon Allah ajwadun nasu ajwadu ma yakunu fi Ramadan, ya fi kowa kyauta, amma a watan Ramadan ya fi yin kyauta. To ita kyautar manzon Allah kamar rihil mursala ce, kamar iska ce wacce Allah ya aiko ta, ba wanda take bari ba ta samu ba. To a lokacin azumi kuma kyautarsa ta fi yaɗuwa. To mai azumi na buƙatar waɗannan. Lizimtar guri da zai kaucewa zunubi shi ma aikin alheri. Shi yasa ya lizimci masallaci ko ya zauna a cikin gidansa idan ba zai fitina ba.
Domin akwai waɗanda yake musamman masu sabon aure, mukan ba su shawara su fita daga gida. Don mutumin da ya sabon aure yana saurayi, to gaskiya sai an yi da gaskiya a riƙe shi. To fita daga cikin gida zai taimaka masa, ba wai umarnin wajibci ba ne, amma don a bashi kariya. Sai ya fita ya zauna a masallaci, ya mata waya su gaisa domin ya samu kariya. Akan kawo matsaloli da dama, kaji an ce mutum wallahi ya samu matsala, ya afka kan matarsa. Irin waɗannan mafiya akasari wanda suka jima da aure ba ka samu waɗannan matsalolin a wurinsu. Amma samari waɗanda auren ke sababbi, musamman kuma a wannan zamanin za ka tarar cewa kusan mu a al'adarmu mun fi son yin aure gab da azumi, lokacin ake ɗaura aure, domin ɗan adam ya kaucewa wannan wahalar gorantaka ɗin nan lokacin azumi, kuma ba za a kaɗa masa ganga ba. To aka samu irin wannan, to sai ka tarar kuma ya aure cikin azumin kuma an samu matsala. To irin wannan mutum yana cikin irin wannan da Allah ɗan kaucewa gidansa kaɗan. Ya zauna a cikin masallaci su dinga waya da ita, ya yi ƙoƙari ya ba kansa kariya har a saba, ya zama cewa zai iya rayuwa da ita da rana da safe da kowane lokaci ba tare da ya sha'awarta ba. Allah Ubangiji mana jagoranci.
Amin, amin. A cikin bayanin ka malam, ka yi magana akan ɗaga murya. Shin ɗaga murya yana nufin mutum ya yi magana da ƙarfi kenan, ko kuma dai wani lafazi ne da yake da wata ma'ana daban?
Sosai. Rafa'i sauti ba a kan umarni na shari'a ba. Idan za ka yi tahaziri ne kan wani abu, to wannan shari'a ta halatta ka ɗaga murya domin al'umma su ji. Idan ya zama cewa, amma ɗaga murya na hayaniya, ai ɗabi'atan in ka ji mutum ya wannan za ka ji babu daɗi ai. To amma idan ɗaga murya ne na nuna wa mutum ya yi kuskure ko kuma umarni ne da aikin alheri, to shi kuma wannan ya shiga cikin al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Domin dole saƙon ya kai ga wanda ake so a faɗawa. Amma ya zama kawai misali kamar da ake musu, kaga murya ta me an samu ɗagawan murya.
An samu.
A irin wannan hayaniyar da ɗaga murya ba yana daga cikin abin da ya sa manzo Allah ya fito bai kawai mutane suna ta jayayya a masallaci, muryarsa ta ɗaga, da zai faɗa mutane daren Lailatul Qadr mu huta. Amma wannan ɗabi'ar kawai manzo Allah ya ce aka ɗauke ta. To kaga abin da bai kamata mu wasa da ita kenan ba. Idan haka a rana ta mai azumi ya yi ƙoƙari ya gujewa wannan. Sai dai ba an kuma ce da kai misali kaga mutum zai faɗa rijiya ba, bai sani ba, ba za ka yi ihu ba. Za ka yi ihu domin al'umma su taimaka masa ko kuma shi ɗin ya farga. Shi yasa muka ce sai dai idan ta kasance littahzir ne ko kuma saboda al'amru bil ma'ruf ne ko kuma annahi anil munkar. Amma idan ba haka ba gaskiya a kaucewa ɗaga murya azumi, haka manzon Allah ya faɗa.
Insha Allah. Allah ya saka mana da alkhairi. Sai malam, tambaya na gaba shine kayi bayani akan wato aure da ake ɗaurawa gab da Ramadana. Akwai masu tambaya suke cewa malam, shin da gaske ne ba a so a yi aure a irin wannan lokacin? Akwai wani nassi ne ko kuma wani magana na malamai cewa haramun ne ko kuma ba a so cewa a ɗora aure gab da Ramadana saboda faɗawa irin wannan matsala da kai bayani akai yanzu?
A'a, babu, ba a so mutum yi wa addini shishigi kuma. Shi addini ba a shishigi, ba kuma a haramta abu idan ba a haramta shi ɗin ba.
Na'am. Na'am.
Domin shi addininmu shine mu bi abin da aka ce mu yi, mu bar abin da aka ce mu bari. Wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. In aka baka ka karɓa, in aka hana ka ci shi kenan ka sallama. Babu inda aka ce mutum kada ya aure in dai bai wuce lokacin da mutum yake cikin harami ba. To shi ne aka ce la yankihul muhrim wa la yunkah. Mutumin da yake cikin harami ba zai yi aure ba kuma ba zai auren ba. Idan ka cire wannan gaɓar, to sai dai kuma ɗaiɗaiku kamar mace in tana idda ai ba za ta yi aure ba. Idan kuma tana takaba shi ma ai idda ce, ita ma ba za ta yi aure ba.
Ya ce aure ba.
To la ta'zimu uqdatan nikah hatta yablugha al-kitaba ajalahu, sai har an kai wannan lokacin.
Ajala, na'am. Na'am.
Idan ka cire wannan baka cewa mutum wai ba zai aure ba. Da haka babu laifi a ɗaura aure a wannan lokacin. Ai yana da nashi amfanin ai sosai. Cikin amfanin da yake da shi yana taimakawa shi saurayi. Domin ita mace idan tana gida to ibada tana samun gata.
Na'am.
Eh, domin ko sallah za ka yi ka ga ran da ka rasa sallah kana da wanda za ku yi jam'i da ita a gida.
Na'am.
Kamar da ya zo a wani hadisi manzon Allah ya taɓa dawowa daga tafiya, Bai akara an yi sallah kuma sai ya je cikin gida wa jama'a bi ahali. Na san malamai suna da maganganu kan ingancin hadisi. To amma dai ala ayyi halin, idan har akwai iyali a gida, to ibada tana da gata. Kana samun wanda za ku tashi ku yi. Ina fata an fahimta. Kana kuma da wanda zai gaya maka kada kai kaza. To kuma gashi ita macen kuma tana taimaka rayuwar namiji. Domin Allah ke cewa litaskunu me ilaiha. Kana buƙatar wannan sakina ɗin. To idan aka rasa sakinar kuma a lokacin azumi akwai matsala. Da haka auren gab da azumi ba laifi ba ne, kuma yana da kyau idan mutum ya duba niyyar da ya sa aka yi ta. Amma dai ba wai umarni aka yi a yi gefen azumi ba, ba kuma umarni aka ce a yi bayan azumi ɗin ba. Shi duk lokacin da mutum ya yi fa ni'ima, in dai ba wannan lokutan da na riga na ambata ba. Shi kuma fitina, ai akwai wanda ba lokacin azumin ne ba amma na samun matsala. Shi wancan mutumin da ya afka matarsa a daren a yinin Ramadan da zamanin manzon Allah, ai ba a ce da kai shi cikin azumi ya yi auren ba ko kuma gefen azumi ya aure ba. Ana iya samun wannan mai fitina. Amma dai abin da muke faɗa shi ne su samari su samu mai kariya. Idan mutum ya yi sabon aure yana da zumuɗi, to wannan zumuɗin zai iya burma shi cikin wani abu, to sai ya ƙoƙari ya rinƙa ɗan kakkaucewa kaɗan, zai taimaka masa. Wannan ga samari ne. Amma mutumin da ya ɗan taso kuma ya gaji ma, shi in aka kira shi ma haushi yake ji saboda ya wuce lokacin. Amma dai ɗan saurayi da ƙarfi a jikinsa da lafiyarsa kuma da sauransu, kuma ga sabon aure, kaga sai an tallafe shi a hankali. Wannan shi ne, amma ba haramun ba ne kuma ya kyauta.
Na'am. Allah saka mana da alkhairi. Malam, za mu shiga cikin tambayoyinmu na yau. Mai tambaya na farko ta ce, malam, ni ne ina da wato asma, masu asma ne. Ta ce idan ya taso mata a cikin Ramadana kuma tana azumi, za ta yi amfani da wannan abin da suke shaƙa na inhaler, za ta yi amfani da shi kuma azumin ta bai karye ba?
To malamai suna kallon idan shi wannan inhaler abinci, ɗabi'atan abinci, to kaga zai karya azumi. Amma idan ba abinci ba ne kuma ba zai karya azumi ba. Domin akwai abubuwa wanda yake ɗabi'atan ba abinci ba ne. Tunda shi inhaler dai ba a shaƙarsa a ƙoshi, ba a shaƙarsa kuma a ji mai lafiya. Kan nan baka ciwa mace mai asma ba za ta yi azumi ba. Kuma azumin zai iya tashi a kowane lokaci. Kuma ta ji alamu ma za ta sanya. Da haka idan ya kasance kawai ba kuma jika maƙogwaro yake kamar ruwa ba, dan ni ban taɓa amfani da shi ba, da haka ba zan iya faɗa wa mutane ga yadda ake jin sa ba. Kuma ina fatan wanda yake da wannan cutar shi ma Allah ya yi masa. To idan har ba abinci ba ne, to babu laifi ko ta sa, ba na tunanin azumin ta zai karye. Ba azumin ta bai karye ba. Amma dai abin da muke faɗa, kamar da na faɗa muku jiya, akwai abin da yake al'ahawa wanda an hau tudun mun tsira. Idan tana da asma ɗin ya zama ba kullum yake tashi ba, sai ta san mata daga cikin azumi sai ta sanya, to sai ta kame bakinta bayan azumi ta rama guda. Wannan zai sa ta samu mai nutsuwa da kuma sauƙi, kuma ba za ta ƙara wannan tambayar ba. To da haka ake bin babil aula zan ba ta shawara idan ta sa ta sake azuminta, babu ko, amma ba akan wajabci ba, don ta samu nutsuwa.
Insha Allah. Allah saka mana da alkhairi. Amma ina mai tambaya ta biyu ta ce wato mijinsu ne yake da mata guda uku, da ita da 'yan uwanta guda biyu, sai ya raba musu kwana, kowacce yana yin kwana uku uku, amma idan ya je can gurin mata guda biyun gidansu ɗaya yana yin kwana hurhuɗu, idan kuma ya dawo yana mata kwana uku. Ta ce to malam, menene hukuncin wannan abin da yake yi?
To ni sai in ce kamar tambayar nata bai cika ba, dan sai ta fito ta faɗi menene ya kawo waɗannan dalilan. Za ka iya samun wala Allah inda yake musu kwana uku uku kuma a nan yake, huɗu huɗun a nan yake aiki. Ita kuma wani guri ne zai tafiya na musamman, in ya je gurin ba aiki yake yi ba. Wala Allah ba ta faɗa wani wannan ba, ban sani ba ko yana cikin ta. Kenan akwai dalilai da suke iya kawo wannan. Mafiya akasari mata sukan yi tambaya ce to mijina tana nan ga kuma yana da wata mata a can, amma kuma aikinsa a garin nan yake. An kuma sami yarjejeniya tsakankanin su tunda dai ba zai bar nan garin ba, ba kuma zai yiwu ya rinƙa tafiya kullum ya je can gurin ba. To sai ya zama cewar mafiya akasarin zamansa a nan, kan nan kuma can gurin idan ya koma kuma solely sai ya koma na wancan mata. Ko da ko wannan matar ta raka shi, sai ya zama a wancan gidan yake, saboda wato tana ɗaukar lokaci ba ta same shi ba. Amma an yi yarjejeniya kuma an yarda da haka.
Zamantakewa na aure da kuma rabon kwanaki, yarjejeniya da kuma wato fahimtar maslaha ga su ma'auratan yana da matuƙar muhimmanci. Saudatu bintu Zam'a ta ɗauki kwananta mata ba Aisha, domin ta kai gaɓar da take kallon ita ba mata buƙata na wannan saboda shekarunta da kuma yanayi. Sannan kuma ta tosayawa Aisha saboda ƙuruciyarta da kuma buƙata da take da shi. Sannan kuma da kuma wasu abubuwa waɗanda bayanin hadisin ya ambata. So waɗannan za mu iya ce da ku abubuwa ne waɗanda suke zaman kansu. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Allah Ubangiji ya mana jagoranci. Da haka, amma idan haka kawai ne sai ta je ta canza, kaga ai bata kyauta ba. Haka kawai maybe shi ya zo ya kwana 4 can, can ya kwana 4, nan kuma ya zo mata kwana 3, kaga ai bai kyauta ba. Amma sai a duba menene yanayin. Idan yanayin aikinsa gaskiya shi ya bayar, ba zai iya wuce kwana 3 a gurinta ba, wala Allah saboda aiki. Ba ma kenan gurin sai ya kwana 8 yana aiki, kuma akwai matansa biyu a gurin, kan nan za a ba shi hutun kwana 3 ya je gidanta, ita kuma inda take. To ina kallon ta yi haƙuri saboda yanayi ne ya samar da wannan. Allah Ubangiji ya mata albarka, yarjejeniya ne sai a zauna. Idan kuma ta ce a'a sai a mata kwana 4, to kaga wala Allah aikin nashi zai samu matsala. Dan abincin da suke zuwa a nemo a kawo musu kuma sai a samu matsala. Da haka fuskantar juna ne, ta dai fito da tambayar sosai kowa ya ji ta.
Insha Allah. Amma dai in dai babu yarjejeniyar nan ba zai yi hakan ba kenan.
A'a, idan babu haka kawai, haka kawai ya je waɗannan ya ba su kwana huɗu huɗu, wannan ya ba ta kwana 3, a'a shari'a ba ta yarda da shi ba.
Na'am.
Haka kawai. Amma idan akwai wasu dalilai na shari'a da hankali da suka samar da wannan, babu laifi.
Na'am, insha Allah. To Allah ya saka mana da alkhairi. Insha Allah a nan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Insha Allah idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan shiri na tambayoyin da amsoshinsu tare da Sheikh Idris Yunus. A zauna kar a bar akwatin talabijin ɗinku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci da muka tafi a cikin wannan shiri na tambayoyinsu da amsoshinsu tare da Sheikh Idris Yunus. Malam yana kan bayani akan wato tambayan da wata baiwar Allah ta yi akan raba kwana tsakaninta da sauran 'yan uwanta. Malam, idan kuma ta har yanzu wannan mai tambayan ta ce ta in kuma ta masa magana akan ko da baya in zai raba zai yi wannan abun ya dinga sanar da ita, sai ya nuna mata shi abin da yake daidai ne. Bi ma'ana dan a cikin tambayan ta ma tana cewa idan yana tare da ita yana amsa wato wayan wa'incan matan yana tare da ita akan gurin kwanciyarsu, amma idan kuma ita ne ta kira shi in yana can gurin baya ɗaukan ma kiranta gabaki ɗaya in ya tafi wannan kwanan, baya zuwa kuma ya duba ta kwata-kwata ko ya ma ji ya take. So ta ƙara wa duk dai ta yi bayani akan wannan, ta ce shin hakan ma yana cikin adalci ne ko kuma dai wannan wani abu ne daban?
To, inda yana gaban mu yanzu yana jin mu, sai mu ce da shi da Allah ya dinga ɗaukar wayarta.
Eh. Na'am.
Duk lokacin da ta kira shi ya ɗauki waya, amma ya zama fa ba ita ma kira ce na ta'annuti ba.
Na'am.
Kun san wasu matan kana wani ɗakin sai ta dinga yawan kiran ka domin ta ƙuntatawa zaman ka a wancan ɗakin saboda kishi.
To kamar yadda aka mata kenan dai.
Yauwa, wala Allah ban sani ba idan wannan ne. Idan ba wannan ba ne kuma gaskiya shi ma ji tsoron Allah ya gane dukkaninsu matansa ne, kuma Allah Ubangiji zai tutse shi ranar tashi alƙiyama ya masa wato hukunci da kuma hisabi akan abubuwan da ya aikata.
Na'am.
To kaga kenan abin da ake buƙata a gurin sa ya adalci. Adalcin nan yana da wahala amma sai an jure. Idan aka jure kuma za a ji daɗin sa daga ƙarshe.
Na'am.
To sai yayi. Amma fa na faɗa ku gane su mata ba haramun ba ne in mijinki yana ɗakinki ya kira ɗaya daga cikin matansa ko kuma ta kira shi saboda wata buƙata nata ko kuma wani abu ma ya faru ya je gidan ya wasu buƙatu, wala Allah ba na kwanciya ba, na wasu abu ba ɗaya daban.
Na'am.
Duk wannan baya cikin laifi a ciki. Maybe ko ɗanta bai da lafiya ko sauransu, sai dai idan ya zama cewar kuma akwai wani makirci, domin akan zo da makirci kuma. Wata kawai da ta ga ka tafi ɗaya ɗakin, kawai sai ta kira ka ta ce ɗanka bai da lafiya, domin ta hana wancan jin daɗi. To mijin kuma na iya fahimtar wasu abubuwa. Kun san wani lokacin zamantakewa na aure da miji da matansa sun fi kowa sanin wani irin abu ne ke cikin wannan gida.
Na'am.
Ba ma ake shi yanzu aka kira shi ya san me yake, ya san me ake nufi. To kuma sai ya ki ɗauka.
Mm.
To amma idan hakan kawai ya zaɓi wannan ba zai ɗauki kiranta ba, waɗancan kuma zai ɗauki kiranta, gaskiya bai kyauta ba.
Na'am.
Amma idan akwai wani dalili wanda ita ta sani, to gaskiya ta yi ƙoƙari ta gyara niyyarta ta don a samu gyara.
Na'am.
To kan nan kuma maganar wai an masa magana ya ce shi daidai yake, shi yasa na faɗa na ce a duba a guri ɗaya suke. Idan a guri ɗaya suke yake mata haka, gaskiya bai kyauta ba. Idan ba a guri ɗaya suke ba kuma, sai a duba ya yanayin kasancewa a gurin.
Mm.
Idan nan ne yake aiki, can gurin kuma sai an yi hutu yake zuwa, to kaga zai yi wahala a zo a ce ya daidaita abubuwan gabaki ɗaya. Ita kuma sai ta yi haƙuri domin yanayi, ko kuma ta ce a dinga yin canji.
Mm. Mm.
Ita ma wata rana za ta dawo wannan gida, kan nan wata wancan ta koma wancan gida, kaga aka yi haka sai a samu sauƙi.
Na'am.
Eh, wallahu a'lam.
Allah ya saka alkhairi. A malam, wannan ta ce mai tambaya na gaba shi ma dai akan aure ne, ta ce mijinta ne yana shaye-shaye, yana kawo ma abokanansa wani lokaci gidan su sha giya da sauransu. Ta ce ta ta haƙuri, ta ta yin haƙuri, amma kuma bai daina ba. Ta ce shin malam za ta iya neman daga gare shi cewa ya sauwaƙe mata daga auren, ko kuma za ta iya ta yi haƙuri ta ci gaba da zama da shi?
To ai ka san malam ba zai bata wannan shawarar ba.
Eh.
Ba zan taɓa ce da ta ta nemi mijinta ya sauwaƙe mata ba.
Na'am.
Domin abin da mu kullum muke ƙoƙari shine ya za a yi mutum mu gyara shi.
Mm.
Ya za a yi ɗabi'un da yake munana ya daina. Wannan kuma na san shine ɓangare na malamin addini. Haka duk malamin addini shi laifin mutum duk da yana jin taƙaici na laifi ana yi ana saɓa Allah, amma baya ba shi tsoron da zai hana ya nemi wannan mutum ya zama mutumin kirki. To shi yasa duk shan giyar da yake yi da kuma cacar da yake yi da ƙwayar da yake sha da waye da yake yi, abin da yake buri gare mu shine Allah ya shirye shi.
Na'am.
Kuma za a ci gaba da ɗora shi akan hanya Allah ya shirye shi.
Na'am.
Ita ma zan ba ta shawara yanda ta fara kar ta daina, ta yi ta ƙoƙarin Allah ya shirye shi, tana bin hanyoyi na shari'a da suka dace, haɗa shi da wata al'umma waɗanda za su ɗora shi akan daidai. Ina kallon da wannan ya fi daɗi da kawai ta zo ta ce wai ta nemi ya sauwaƙe mata. Saboda Allah kaɗai ne ya san kuma janibin alherinsa. Domin kowane ɗan adam da kuka kalla a duniya yana da janibin alheri, yana kuma da janibinsa na sharri.
Na'am.
To mafiya akasari idan aka samu ba wancan na giya ba, wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, to kaga sai a ce a to yanzu wannan zunubi.
Mm. Mm.
To amma za ka zo ka samu janibin alherinsa kuma akwai shi. Ita kuma ta fi kowa sanin janibin alheri. To ta duba janibin alherin shi kan na ta sanya za ta taimaka masa.
Na'am.
Don yana buƙatar taimako.
Mm.
Na tabbatar ta aure shi ne domin tana da ƙauna gare shi, kuma iyayenta sun yarda da shi. To shi yasa har suka ɗaura aure a matsayinsu na waliyyi.
Na'am.
Ta yi haƙuri ta ci gaba da bashi tarbiyya da kuma hanyoyi wanda zai bi ya koma mutumin kirki.
Kyau. Allah ya saka da alkhairi. Sannan ita dai mai wannan tambayan kuma take cewa, malam, shin mutumin da baya sallah kwata-kwata, shin haramun ne zama da shi ko kuma mutum zai iya haƙuri akan haka? In mutum baya sallah kwata-kwata.
To ban sani baya sallah a matsayin juhudinta ne ko kuma baya sallah a matsayin ya aikata zunubi.
Eh.
Abubuwa guda biyu.
Na'am.
Idan baya sallah shi a wurinsa ba zai yi sallah ba, ya haramta a kansa ita.
Mm.
Kaga yanzu wannan mu za mu ce da mu ya bar musulunci.
Mm.
Duk kuma mutumin da ya bar musulunci, to auren ma da ya aura na musulma ya rushe.
Mm.
To amma duk manzon ke cewa al'ahadu alladhi bainana wa bainahum, ya ce as-salatu man tarakaha faqad kafara. Wanda ya ce ya bar sallah ba zai ba ta ba. Amma wanda shi kuma wala Allah a matsayin zunubi ne ya barta.
Mm.
Ya can gurin, ya can gurin, in ka masa magana ya ce in Allah da ma zai yi, shi ya yarda da sallar, ya san addini ne, to yanzu za mu ɗauke shi a matsayin mutum ne mai laifi. To shi ma za a ci gaba da ɗora shi akan hanya har ya dawo, wala Allah ma ya zama mutumin arziki. Akwai mutanen kirki wanda muka san su a tarihi wanda dacin mutanen banza ne. Ka ɗauko Ibrahim ibn Adham da malamai suke ba da labari. Ibrahim ɗan Adham ɗan fashi ne da, kuma ana jin tsoronsa.
Amma wata rana kawai ya shiga wani gida zai fashi, sai ya ji ana karanta alam ya alil ladina amanu an taksha qulubuhum li dhikrillah har zuwa can ƙarshe. To wannan ayar da ya ji ana karanta ta, wala sai ya ji hankalinsa ne ya nutsu akan wannan, ya daina fashin, ya koma kuma ya zama mutumin arziki da duniya take alfahari da shi yanzu. To abin da muke faɗa shine babu wani ɗan adam da za mu zo mu ce mun yanke ƙauna gabarinsa gaba ɗaya, saboda kawai muna kallon ba mutum kirki ba ne a yanzu. To amma a yi ƙoƙari a lallaɓe shi, a dawo da shi ya koma mutum. Baya sallah, ka ci gaba da ɗora shi akan hanya, ana nuna masa muhimmancin sallah. Amma idan ya batta ne kawai shi juhudan biha, kaga za mu ce wannan ya zama kafiri kenan a musulunci, auren ma ya rushe, ba sai ya sake ta ba.
Na'am.
Amma idan kuma kawai akan laifi ne, to wannan babu auren na nan, ta dai auri mutum ne wanda yake fasiki mai zunubi, kuma wanda muna fatan Allah ya shirye shi, kuma in aka taimaka masa ta yiwu wataran ma ya amfane mu fiye da muke tunani.
Na'am. To Allah ya saka malam da alkhairi. Malam mai tambaya na gaba ya ce menene hukuncin istimna'i a cikin watan Ramadan, wato ga mai azumi? Wanda ya istimna'i.
Istimna'i ba ma a watan Ramadana ba, malamai sun tafi akan ba ɗabi'a mutanen kirki ba ne. Duk irin sau zafi na Ibn Hazm cikin Muhalla da aka tambaye shi game da istimna'i, ya ce ba halin mutanen kirki ba ne. Kenan istimna'i shine ɗan adam ya yi ƙoƙari ya yi amfani da wata hanya da zai jawo maniyinsa ya zuba, ko namiji ko mace, shi muke kira istimna'i. To shi kuma wannan abin baya dacewa, ba halin mutanen kirki ba ne. Idan mutum ya yi shi a cikin Ramadana, lalle duk mutumin da ya sani a Malikiya, idan har kai wani abu maziyin ka ya fito ko kuma mani ya zuba, suna kallon azumin ka ya kare. Da haka bari mu koma kan fatawar Malikiya. Duk mutumin da ya zo ya yi, to kai wanda yake azumi ma me ya kawo masa istimna'i? Ana ta maganar yunwa yadda za a sha ruwa, kana maganar istimna'i ba za ka zubar da wannan. To kaga yin wannan bai dace ba. Idan mutum ya mace azumin sa ya kare a Malikiya, kuma wanda Malikiyar nan ita ce muke ciki a nan gurin.
Na'am.
Da haka azumin sa ya karye, ya yi haƙuri, bayan azumi zai rama.
Amma babu kafara a kansa.
Eh, ba za mu ce da shi kafara ba, saboda wasu dalilai na shari'a. Domin a wannan gurin wasu malamai suka ce ai ba jima'i ya ba ƙarara. Ina fata an fahimta. Ba kuma a cikin masu cin abinci da gangan ko masu shan abin sha da gangan.
To, wato shi istimna'in dai ba kaman cin abinci da gangan ka karya azumi ba ne kenan.
A'a, ba irinsa ba ne. Ba irinsa ba ne. Wannan wani abu ne mai zaman kansa, duk dai wanda ya azumin sa ya karye. Har maniyinsa ya zuba, azumin sa ya karye.
Na'am.
Amma ba na cewa ya kafara.
To Allah ya saka da alkhairi malam.
Na'am.
Malam, to wato tambayoyin mu dai fa yau malam da masu sabon sabon aure ne fa. Ya ce menene hukuncin in ya sumbaci matansa da rana yana azumi?
To, Aisha radiyallahu anha ta ce manzo Allah kuma na sumbatar matarsa yana mai azumi. Ta ce walakin lahu amlaka kulli irbi. Kaga shi manzo Allah ai ya fi ku mallakar gabansa. To kai kuma ba za ka iya wannan ba. Idan mutum ya sumbaci matarsa ya zama babu mani ba mazi, to azumin sa na nan. Amma Aisha tana ganin cewa da al'umma sun bari da ya fi mai sauƙi.
Na'am.
Ya yi haƙuri. Shi sa muka ce da shi ya fita ya bar mata gida. Tunda ba zai iya haƙuri ɗin ba. Gane, ya fita ya bar mata gida. Idan kuwa har zai sumbace ta, to ana tsoron me zai biyo baya. Daga sumbata kuma wani abu zai faru. Amma manzo Allah kuma yuqabbilu wa huwa sa'im wa yubashiru wa huwa sa'im. Wannan ya riga ya tabbata. To amma dai Aisha ta gama fassara komai, ta ce manzon Allah fa ya fi ku mallakar gabansa. Da haka ku ba za ku iya ba. Abin da manzon Allah zai iya mallaka na sha'awarsa ku ba za ku iya ba.
Na'am.
Da haka min babil aula ya daina.
Masha Allah. Allah ya saka mana da alkhairi. Allah kuma
Amma fa kada ya manta, idan ya yi mani ko ya mazi azumin sa ya karye.
Inda ya sumbace ta.
Eh.
Kadda yayi kenan kawai.
To ai shi sa aka ce kada.
Na'am. Masha Allah. To ina fatan dai wanda suka yi aure a cikin gab da watan Ramadana sun ji wannan amsoshi da malam ya ba da. Ka fita daga safe ka bari sai bayan magariba sai ka dawo gidanka. Wannan shine zai fi maka, zai fi sauƙi kuma malam an fita da safe yauwa, Ko masu haƙurin ne su fatan ne malam aji.
Idan mutum bai da haƙuri ba. To shi kenan da aƙalla an tsira ai.
Allah ya saka wa da alkhairi. A lokaci yana nuna mana cewa yayi. Insha Allah lokaci amma kuma na gama program. Insha Allah. Allah ya saka mana da alkhairi. Allah kai gida, kai mai da malam gida lafiya, ya ƙara wa malam ilimi mai albarka da iyali gabaki ɗaya, ya ji kan mahaifa duka gabaki ɗaya. Insha Allah za mu tsaya a nan, duk da akwai tambayoyi. A shirinmu na gaba za mu amsa sauran tambayoyi waɗanda suka gabata. Kada ku manta lambar da ke gaban talabijin ɗinku da shi ne za ku iya turo tambayoyinku domin malam ya ba da amsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mana da alkhairi gabaki ɗaya, ya sa yadda muka ga farkon Ramadana mu ga ƙarshen sa lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu amfana da abin da malam ya wato kara ya koya ya ba mu wato hukunce-hukunce na addini a yau. Ni ne naku Nur Muhammad Mali daga nan tashar Lansar TV wanda take nan birnin tarayyar Najeriya Abuja. Ni ce a sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.